Wani an neme su.
To wannan magana ce. To kuma ni zan waiwaye su. Waɗanda abin ya shafa don jin ƙorafi da gaske abin da kuka faɗi ba su neme ku ba.
Shi ne ce maka, ka gaya mani, Ka gaya
Su ma sun ce sai da sun kai shawara, duk wasu masu hannu a cikin harkar dambe sun kai shawara da su.
To a Najeriya, bari in gaya ma, ta ina aka fara yin wani a cikin Najeriya, wa aka fara yin hukunci?
Sannan suka yi To gaskiya ba zan iya tuna ba, abubuwan suna da yawa.
Kai ba.
Ali Kanin Bello nake tunani.
To daga shi sai wa?
Eh, ina kyautata san Ali Kanin Bello an kawo har wannan hukunce hukunce.
Eh?
Suna da yawa, gaskiya ba zan iya tunawa ba.
To kaga a nan wurin za mu zo zauna cewa sai an ba ka haɗa mutane ka ce za ka yi hukunci a matsayin fa my own. Baka haɗa masu gida ba.
Gaskiya ne.
Baka haɗa masu gidan dambe ba. Sannan baka shawara da su ba. A ni ina ƙaunar Tambuwal. Ba na ƙaunar Shagon Ɗa'auta. Eh, ina ƙaunar Ɗan Liti, ba na ƙaunar Allah Zuma, ba na ƙaunar Aminu Goje, ba na ƙaunar Sha'abu Ado Soja. Kuma sai in haɗa kai da mutum biyu. Sai in zo in ce zan yi hukunci. A Najeriya, bari in gaya maka, duk duniya, duk Najeriya, ba wanda ba sa ƙaunata. Waɗannan mutanen su ne ba sa ƙaunata. Saboda ni ɗan sport ne, kuma cikin sport na tashi. Tun ina ɗan ƙarami cikin sport na tashi, kuma na gargajiya. Ina da ilimi na harkar sport fiye da yadda baka tsammani. Ba za ka zo ba, baka da hurumi da ni. Idan ka zo gidan dambe aka zo aka kashe wani, tafiya ka za ka yi.
Haka.
Yawwa, to ni da tun da zama magana ke so.
Ba za ka iya ce mun kala ba. Idan aka barkace rikici, ba za ka iya ce mun kala ba. A nan an zo an yi Bahagon Shagon 'Yan Sanda, problem ya same shi a jihar Kano. Daga cikinsu shi shugaban nasa na Gurma shi ya kirawo cewa ɗan damben Gurma da maza maza su kwashe su bar jihar Kano, ɗan adadi da sausa nan za su yi gangami, kashe su za a yi. Duk an tara ɗan dambe kashe shi za a yi. A'a, sannan shi wani ƙungiya ce a cikin wani ƙungiya mata ya maza ku debo kayan ku taho. Daga ciki bilahi lazi ba wani wanda ya taba kira na ya ce mana wane ya wannan abin ya faru. Kaga idan akwai tunani zai kira ya ce a ciyaman, da Allah ya wannan abin da ya faru, da Allah me yake, me solution?
Gaskiya ne.
Ya ake ciki, yaran mu fa, ya za a yi da yaran? An mun ji wani labari kamar za a yi kaza kaza kaza, sai ka fahimtar da shi.
Gaskiya ne.
Amma ƙoƙarin yake ayya zai yi baƙin ciki ya ɗauki ɗan wasan daga nan wurin, saboda yana baƙin ciki su zo gidanka.
Ba ka gani yayi ne don kariyar lahiyar su?
To sai na magana.
Dan amshin shata, bismillah.
Magana da nake shine ka saurare ni da kyau, kuma magana ta adalci. A yau idan ga dan dambe, saurara, dan dambe yana gidan Dan Liti. Aka zo dan damben nan bai da lafiya. Watan shi guda kwance. Wa ke ba shi kuɗin abinci da komai?
Dan Liti zai riƙa bashi kuɗin abinci.
Yawwa. Idan dan damben nan aka kama shi me biya wani laifi an je da shi, wa ke zuwa ya biya kuɗi ya karɓo shi?
Mai gidan dambe, amma su ma suna ansu, suna irin wannan ƙoƙarin.
Aina?
Ni dai ka saurara.
A Kano?
Ka saurara.
Zan baka Baka misali da dama.
A Kano?
A'a, ni bar sai na sauka Aminu, sai ka ƙyale ni.
Damben da ya sha samun matsala su kai shi asibiti kuma a yi mai magani.
Aina dawa dawa.
Ci gaba da maganar ka.
Yawwa. Ba ka yi min wannan ba. In yau mutum ya mutu matsayin yana ɗan dambe, kai matsayin ka da kake ganin kanka shugaba, ba za ka zo ka ɗauki ka ce kai ka shiga gaba ba, ka ɗauki ko kuma ka taimaka min da sauransu. A'a, me za ka mun? Ɗan dambe ya yi laifi, kawai a mai hukunci, shi kawai ne abin da ka iya, shi kawai ne abin da za ka yi.
Yanzu kamar autan biyar da ya samu matsalar shoulder.
Na'am.
Supporters sun ka ɗauki nauyi ne an ka gyara shi, duk da ba su sun ka ji mai ba, ba su ya kawa dambe ba. Ƙungiya yake wa dambe. Akwai ƙanin shi. Ga sunan da dama irin su Bahagon Balangada.
Ita ƙungiya ita ta Ƙungiya ita ta ɗauki nauyin Ƙungiya ita ta ɗauki nauyin autan FBI.
Duk zaka ga supporters sun ka Ba tambaya ta kai ba. Wace ƙungiya ciki?
Tambuwal. Tambuwal.
Ita ta ɗauki nauyi.
Sosai.
Ba dokta na Katsina ba.
Sosai.
To.
Da aka ji.
Shagon Jango ya yi rashin lafiya. Abin da ya sa Shagon Jango ya baro Ibadan kenan lokacin sallah, ya zo wurin Tambuwal cewa ya taɓa mai halacci, shi ya ɗauki nauyin shi saboda ya fama da kaza ya samu warkewa, ya warke. Duk wa'annan ni gaya mun yanzu ga Mike, gaya mun waye dan wasa guda wanda zaka gaya mun tabbas an ba shi suspension ana ba shi kuɗin abinci. Wa'annan masu hukunci suke ba shi kuɗin abinci. Wani ya rasu sun ce ba ruwan ƙungiya, mu mun ɗauke, sun ɗauke sun kai shi wurin iyayen shi.
Shekarar da ta gabata an kashe Bahagon Cindo. Kaga hubbasar da sun kai, kaga kuɗin da sun ka haɗa kuma suka tada shugabanni, wakilai sun ka je sun ka kai. Yana da kyau mutum in zaka magana kai bincike.
Suna yi, suna iya ƙoƙarin su, ko kuma don sun yi dole sai sun kira ka sun faɗa ma.
To, tsaya.
Abinda da nake so magana, ina ciyaman, mu dawo dai kan wannan magana har yanzu.
Da. Ai, dole sai Kan shan.
Mu dawo kan wannan magana.
Allah.
Bahagon Cindo sun yi kuma dun
Tsaya ka ji. Allah.
Kawo wani bayan shi.
baka da misali, kila in baka da ra'ayi.
Kawo wani bayan shi. Ai, da ba za ka ci gaba.
Kai, da Allah.
Misali guda na baka, suna da yawa, lokaci ba zai ba mu dama duk mai waɗannan abubuwa, saboda ba gaddama mu muna yi ne duk me za a yi a samu ci gaba.
Akwai matsalar ta samu Zazu. Kwanan baya kaɗan. Wa ya ɗauki nauyin shi? Aka je aka yi mai aiki da sauransu.
Sarki Dan Isa, su Sarki Dan Isa ne. Shi ma supporter ne, ai ba ƙungiya ba ne. Ko ƙungiya ne?
To, za ka ji.
Ha? Ina ce man bari mu dawo dai kan maganan mu don Allah.
A'a, wallahi Wallahi sai mun fashin baki a kai.
Mu aje wannan gaddama.
Wallahi sai magana.
Zan iya kawo muku misali, zan iya kawo muku misalai, zan iya kawo Ga mic ɗinka ga hannunka, ba sai ka karɓi nawa ba.
Allah.
Eh, ga mic ɗinka wurinka. Eh.
Ni abin da na ce maka, magana ta hankali, ba ta nutsuwa.
Gaskiya ne.
Ai ba za a ce ba sa yi ba.
Alhamdulillah. To dama shi nake so ku cire daga cikin cewa kamar ba sa Eh.
Za ka ji. Ai ba yadda za a yi. Ai dan yin ne yasa kake ganin suke wannan yunkurin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba ba sa yi ba. Idan ba ka yi, ba za a ce abin nan ba. Na farko daga ciki, lokacin da aka samu kes na Bahagon 'Yan Sanda, su Baba na 'Yan Kuzo, su Alhaji wannan Ma'azu Hadeja, wannan ekip ɗinsa na Jamus, ai sun taimaka, tunda sun ba da kuɗin da ya kai naira 200,000 su ma.
Gaskiya ne.
Ai sun yi, amma ai ba su kai ƙungiyar dambe ba. Duk abin da za a yi kuma sai da an yi shawara da ƙungiyar dambe. An tafi ɗaya da mai ba da gudunmuwa kaɗan da mai ba da gudunmuwa da yawa, duk ɗaya ne.
Haka ne.
Ko ba gane ba? Amma wani baya cewa ya fi wani ya yi hukunci.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Kamar mu yanzu ƙungiyar dambe, in za mu yi hukunci, idan akwai ɗan a ɗinke muke, za mu iya kira mu ce musu to za mu yi hukunci kaza kuka. Lokacin da Alasan ya yi laifi na biyu a jihar Kano, ya bugi Bahagon Mai Takwasara. Ai sai da na kirawo su, na ce musu to yanzu ga Bahagon Mai, ga abin da wannan yaron yayi.
Alasan yayi.
Alasan yayi. Kuma ya kamata a yi masa hukunci na adalci.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Suka ce sun bani dama in je in yi hukunci.
Wannan haka yake.
Amma da na ga kamar yare na mutane, sai na kai shi police station ya kwana. Su da kansu suka ba su ce min yi haƙuri. Muka je muka fito da shi, kuma muka ce to mun mai tara naira 100,000. Kuma daga cikin ajiyar wasu zai bayar. Eh.
Haka ne.
Muka mata tara, kuma ya ba da ko naira 100,000 da muka ɗauko muka ba kuma Mai Takwasara. Sannan kuma muka ce kuma sai yayi sati 2 bai damba ba. Eh, kuma sai da yayi sati kwana 10 sannan muka mun tausaya masa. Ai ya bi jin ciwon wannan abin da ke mu ne muka mai hukuncin nan.
Sosai.
Gaskiya ne.
Muka haɗu muka mai hukuncin nan.
Sosai.
Gaskiya
Ya ji ciwon wannan abin nan din. Tun daga sannan kaga ya ƙara yin wani abu makamancin wannan.
Bai sake ba.
Eh.
Bai sake ba.
To komai yana da ka'ida. Kamar yanzu dokta na jihar Katsina nan, ai Shagon Yan Biyar dan wasansa ne, kuma shi likita ne. Irin gudunmuwar da zai iya badawa a wannan wurin zai bayar.
Zai bayar ƙwarai da gaske.
Tunda yana ƙaunar abin. Ba ma shi ba, yawo waɗansu aiki fiye da wannan a cikin ɗan damben.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske. Akwai Ebola da sauransu duka ya taimake su.
Wannan ba laifi ne. Misali ai duk wanda ka gane shi dakta ne, kuma aikinsa ne. Idan in bai ba da abu gudunmuwa akan aikinsa ba, amma ka taɓa jin dakta ya fito ya ce ya dakatar da wani ko kuma ya katsa landan?
A bai taɓa cewa ya dakatar da wani.
Saboda ina yin kaza, don haka na zo
Eh? Na zo na yi kaza. Eh, to akwai waɗanda su ba sa iya ba da kusisi a cikin wannan dandalin suke, ko ba gane, a cikin wannan gurbin suke, su ne suke da ƙarfin fawa ta faɗa a ji. Amma baya yi wa ai mu ce ba su da abin nan ba. Idan baka da amfani, ai ba za ka shigo ba.
Me yasa ba me yasa ba ku me yasa Na fahimce ka.
Ko gane? Mutane suke da amfani, suna alheri, suna kuma kyautatawa waɗansu.
Me yasa an ka kasa samun haɗin kai tsakanin ku da ku da su?
To ai da ka ji, ai ko ne idan kana ji da kanka baka da hurumi, ni na ji da kaina nake da hurumi, zan ƙyale ka ta abin ɗinka. Me zai hana? Yanzu misali an zo za a yi damban sarauta, daga cikin su wasu suke cewa wani karkaje, kuma ga boss ɗinsu ana kawo mana yaran da sun san samu za su yi. Eh, to kai da ka ce wani kar ya je kuma kar ya yi, eh, ka nuna kiyayya da wannan wasan. Eh, ka gaya mu yanzu inda aka taɓa abu ba da rashin tunani da rashin hankali, ya za a yi a ce an zo za a yi semi final, mutum huɗu sun rage wanda za su yi final, saboda wani abu kes daban, sai ka ce a'a, waɗannan 'yan damban a ciki kowanne zai iya samun naira miliyan 2 ko miliyan 1 wanda zai taimaka wa iyayensa. Sai ka ce kawai ka da mota ka ce a ɗauke shi a kai shi wani wannan garin, ka ce kar a yi. To kana da dakatar da gasar ka isa?
Tun ba kai ka kafa ta
Ko ba gane ba, ka ce a'a, ka dakatar da. An yi mini wannan a jihar Kano dan ban gwamna, Audu Tunga ya rage, Dogon Sarka ya rage, Babu Alkawoji ya rage. Haka aka zo akan wani rigima da bata kai ta kawo ba, aka eba yan damban nan gabaki ɗayan su aka kai su Maraban Nyanya. Kuma da ke ni ba fasa zan yi ba, na ɗauko best loser, suka zo suka yi wannan wasan, kuma aka ɗauki kyautar na aka ba da.
Still wannan shekarar bana da za a zo a yi, aka sake ba da, aka sake kuma rage, Mani ya rage, Shagon Audu ya rage, nan mutum biyu, nan mutum biyu, mutum huɗu. Ka'ida dole ne ɗaya ya samu miliyan 1 ko miliyan 1.5 ko kuma miliyan 2 ko 500,000, sai wani ya samu. Sai aka zo aka ce wai a'a, saboda Ali Kanin Bello ya yi dambe, kuma da kake mana ta Ali Kanin Bello zai dambe, ya yi dambe, an sa mai doka. Ai ba in doka aka yi ba. Shi ɗan Sokoto da aka yi abin nan a gidansa, shi ya kirawo Sarki Ɗan Isa. Shi ya fara kiran Sarki Ɗan Isa. Sarki Ɗan Isa, ga fa alibin da Ali Kanin Bello ya kuma akan dokar nan ana ta hayaniya, ana ta faɗa. Ya kake ganin za a yi? Sai Sarki Ɗan Isa ya ce wa ɗan Sokoto, to ku kuke da ƙungiyar dambe, ku ya kamata ku je ku zauna ku ga hukuncin da ya kamata ku masa.
Haka.
Ko ba gane ba? Eh, ku ga hukuncin da ya kamata ku masa. Kaga ya bashi hukunci ko ƙungiyoyin dambe idan ɗan Sokoto ya kira ne ya ce mu tsalle ga abin da Ali Kanin Bello ce, kai mai hukunci daga nan. Ai dole ni na ansa, ba zai zo gidana ba shi dambe ba.
Gaskiya ne.
Idan ya kira Shagon Ɗa'auta, idan ba shi da Shagon Ɗa'auta, zai gaya mun, ni man ga Shagon Ɗa'auta, ko kuma ga abin da Ali Kanin Bello mun masa hukunci kaza. Wannan ba laifi ba ne. To amma idan masa hukuncin nan, na farko kuɗin abinci ba zai waɗannan ba.
Ba zai ba.
Dole sai ya buga ya samu. Idan ka masa hukunci kace to dole na masa hukunci zai yayi da zan ci gaba da bashi kuɗin abinci. Saboda nan zai ci da iyalansa, zai ci da iyalansa, zai taimaki iyayensa.
Gaskiya ne.
Amma dan ba zai buga ba. To wannan bacin ran yana ganin ana ba da wannan kuɗin ko ana wani abu na ɗin nan shi zai ɓaci.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ɗan Sokoto bai yi wannan ba. Da ya tayi kuma sai ya koma sai ya nemi su kuma wancan ɓangaren wanda mu muke ba ma san irin wannan abu hukuncin, sai ce ya ba su dama su je su yi hukunci ba tare da an neme mu ba. Sai aka yi masa hukunci. Ka gane cewa zai ba da 100,000, an mai tara wata 3 ko wata nawa ne, ba zai damba ba. To in ka ce ka zaka bashi kuɗin abinci, ka ta abin nan gidan kana bashi kuɗin abinci, bai wannan ba. Da farko sai Sarki Ɗan Isa kira ce, to kai da aka ce ka yi hukunci, ku zauna ku yi hukunci, ya za ka ba da wani dama? Muna kyamar wannan abun, ina wargaza haɗa kan mutane. Kuma ka zo ka yi ka ba da dama.
Gaskiya ne.
Sai ce ai laifi na ne, saboda me yasa na je na tafi Sokoto, na tafi Niger, ka gane, an ce za a yi meeting a Kano, na ƙi yadda a yi meeting. Kuma program ni coach ne a Maradi, kuma za a yi wasa a Maradi, kuma dan wasa na training ɗinsa, ya ba zan je wurin wannan training ɗin ba, ci gaban sa zan so. Kuma da muka je muka ci wannan wasan naira miliyan 3, sai fa miliyan 3. Eh, kaga a'a, to da na dawo ka tambaye ce ai da mu haushi na ke ji, ko ba gane ba? Haushi na ke ji sai mun ka ne sani, ko ba gane ba?
Haka ne.
To ya zai gaya mana haka? Na kira shi a waya ce ma wani, me yake faruwa ne? Ka ce kaza kaza, bari zan kira ka, zan kira ka, bai kira ni ba. Ali Kanin Bello wasa zai buga wa National Sport Festival, albashi ake biyan sa a jihar Kano, kuma ni na kai shi, kuma festival ta matso. Idan Ali Kanin Bello yana baya dambe, ya zai ci mana gold ɗin nan? An cuce shi ko ba cuce shi ba?
An cuce shi.
Eh?
An cuce shi.
Sai na ce to bari sa, a'a, tunda dai haka ne yake ganin yayi hukunci, ya haɗa kai da mutanen da suka yaƙi da ni a can. Na ɗauke 'yan wasa daga gida na su karya mu wasa. Ce to shikenan, ba wani abu. Ya zo idan masa ai nan jihar Kano, ta jihar Kano mu ba cikin wannan. Ko ba gane ba? Ya zo ya wasan sa, amma da aka tayi za a zo wani kuɗin sun rage, sai aka ba da kuɗi aka ce a zo a ɗauke ɗan wasan nan daga gidana. Aka ko mutum ya taho takanar ta Kano, ya taho daga Abuja, an ba shi kuɗi miliyan 1.5. Before kafin ya zo ma daman mu an gaya mana na kai zone 1, na tura letter a complain da komai da komai.
Ban son mu shiga wannan ɓangare, ciyaman, na abin da tsakanin ku da ku da su mu.
A misali to da wannan daidai na wannan da ɗauke yan wada manta da to mu cire.
Ai, ka tsaya, Ka tsaya, yawwa, to ka kauce daga yin wannan magana.
Ba na son Ni ma daga ciki akwai wanda nake jin kunya a ciki wanda ya mun alherin da ba zan manta ba.
To.
Shi yasa kake ganin yan jarida suna tambaya ta da manyan mutane suna kira na waya. An ce ka zana cewa a bari.
To saboda haka ni kaina ban son a shiga wannan.
Ko ba gane Yawa, ba za mu je wannan wurin ba.
To.
To amma before ya yi dace da Allah a zuwa ɗaya ɗan wasan nan daidai ne mutum zai samu a ɗauke shi dan Allah.
Wannan duk da kun zauna kun yi dialogue tsakanin ku ana warware.
A to a'a ban bai ka ne ko wani faɗa muke da kai.
Yanzu ka diba lokacin da aka ɗiban mana dai.
ko yaƙi muke.
Don kada ka ce ni na tsaida ka.
Kai lauya.
Wannan ba ni shiga cikin wannan saboda wani abu ne wanda zai iya kawo rigima. Mu kuma burin mu a sasanta a shirya. Wannan hira tana iya kawo wani abu na bacin rai tsakani ne da su ya ƙara ta'azzara tun da Ba magana ka ina tare da kai.
Saboda kuma da mun ka sha ka.
Yau wato ni ina son a yi ta ne don ta kawo maslaha da sulhu.
To mu cire wannan wurin, tafi ci gaba Cire tun da ka ga ka
A cire wannan wuri. Ciyaman, akwai wata babban magana guda da ake yi a kanka wadda da kanta za mu tsallaka.
To.
Akan shirya gasa Katsina, Sakkwato da wasu wurare waɗanda akwai 'yan wasa waɗanda kamar suna zama gidanka sosai, waɗanda kana training ɗinsu da sauransu. So waɗanda kamar ka mai da su kai ne Komi nasu kai ne mallakin su. Idan za su je wurin gasa sai da izininka ko ba da izininka ba. Wanda dan wasa ana cewa na kowa ne. Ana zargin cewa kana ɗaya daga cikin masu kawo ma gasannin da ake yi wasu wurare na kasu saboda riƙe na 'yan wasa. Me yasa hake riƙe 'yan wasa idan gasa ta tashi sai ka ga dama ka yi release na su je su yi wasa?
Tambaye shi haka ɗin gaskiya ne?
Haka ɗin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
To na farko, Al'amir.
Na'am.
Ni ina da yaya.
Haka ne.
Kai kana da yaya.
Haka ne.
Wancan yana da yaya.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Haka.
Ni sai na kula da ɗana. Na bashi tarbiyya.
Na'am.
Na bashi abin da zai ci ya ci ya ƙoshi.
Na'am.
Kuma ya zo na koya masa aikin nan zai iya. Idan ɗan nan ɗan kirki ne zai tafi wani wuri, ba zai tambaye ka ba?
Zai tambaye ka.
Eh.
Zai tambaye ka. To kuma kai kuma in ka san sana'a sana'a ce zai je mika zaka hana shi?
Zai tambaye ka. A'a, tsaya mana. Tsaya mana.
Eh, to muna jin ka.
Zai tambaye ko ba zai tambaye ka ba?
Eh, ya zai tambaye ni kuma.
Idan zai je wuri, ka tabbatar da cewa wurin nan zai cutar da shi. Zaka ce mai ya je?
Ba zan bari ya je ba saboda kariyar lahiyar shi da kuma mutuncin shi.
To wake ɗaya.
Allah.
Na rantse da Allah ne ban taɓa hana ɗan wasa ya je gidan wani ba.
Zan baka misali to.
Tsaya tambaye ka na rantse da
Sai ka warware. Zan baka misali.
Haka ne.
Saurara, Shamsu Shagon Niga, kana nan.
Eh.
Kana nan semi final kafin a je azumi, semi final ake Sakwato. Cewa bayan sallah za a dawo a ci gaba da wasanni.
Na'am.
Dan Liti sai ya hito da wata gasa wadda yaran nan sun yi kusanci da shi, ba za su bar gasan nan su zo su yi wannan ba.
Na'am.
Kana ganin bai kawo ma wannan wasan ta Sokoto na kasu ba a wannan lokaci, tsakaninka da Allah?
To, tambayar
Kana ɗaya daga cikin waɗanda sun ka rinka suka ɗan Liti wannan lokaci.
Ni?
Eh, na cewa bai kyauta.
Da haka ji. Ni magana a da haka ji.
Sai yanzu ka ga idon shi. Faɗi gaskiya.
A lokacin
Tsakaninka da Allah baka taɓa complain ba.
A lokacin ni kuma ina so ka bani tambayar cewa shan an kira ɗan Liti can an gaya mai cewa yaran nan suna da damben mota Sokoto ko wani dambe kaza, a ba su zo su yi dambe, in sun gama su dawo, sai ɗan Liti ya ce ba za su zo ba.
Ka san da wannan tambaya kai ka shiga cikin masu zargi ne a wannan lokaci.
Kamar yaya?
Kana ɗaya daga cikin masu ƙalubalantar ɗan Liti yana wasa sun ƙi dawo wasa.
Cewa me? A'a, ni ban ce haka nan A'a, ban taɓa.
Ok, ka yanzu ka hita ciki. To bari in dawo kai kanka, kai da kake iya ba da ansa. Tsakanin ka san da gasar Sokoto wannan lokaci ka sa taka, kana ganin taka ba za ta kashe ta Sokoto ba?
To na farko, damban Sokoto a yanzu da za a yi shi a yau.
Na'am. Eh.
Na farko, she wata nawa yanzu ana wannan damban?
Gaskiya zai kai wata, muna cikin wata na 11 kenan.
Example.
Insha Allahu. Don ni na assasa gidan damben Sokoto, na san lokacin da an ka fara.
To idan aka ce za da aka ce za a tafi semi final.
Na'am.
Dab da me aka ce za a tafi semi final?
Azumi Allah bai yi ikon shi ba, an ka ce sai bayan sallah.
An yi semi final din ma.
An yi semi final, Allah bai yi ikon shi ba, ba a kai ƙarshe ba, an ka ce ana dawowa sallah za a ci gaba, kai kuma sai ga naka ya fara.
To waye turo yaran?
Kai ka turo su lokacin da sun ka zo su yi.
Ni bana son a rufe gidana da su.
Kana so a rufe gidanka da su?
To me yasa na turo su?
Saboda su samu.
To kowa Yau, a tambaya ce ai.
Amma ba nan tambaya ta take ba. Bullowar taka gasa.
A'a, za mu je ai.
Ka san tana ɗaya daga cikin wayanda ta kama Eh, na gaskiya muke yi.
da kai mu yi na fahimta.
Ai ka tambaye ni, ni ma na baka ansa.
Duk Najeriya ɗaya ya kai ga cewa an san da ƙaramar sallah ana damban gwamna.
Haka ne.
An fara shi.
An kai ma semi final zaka ce.
An kai semi final. Ko haka ne ko ba An tafi, an tafi.
A wannan gaskiya ne.
Za a tafi semi final, mun dan daga lokaci zuwa sati 2 ne ko? An ce an taura, an ce a'a, za a dawo damban gwamna na Sokoto.
Eh, ya ba da sanarwa cewa sallah da sati.
Sanarwa ya kamata ya bayar ko kuma kira ɗan Liti ya kamata ya ce to ina so, ya kake ganin za mu yi shawara? Yaran nan muna so su zo su yi Sokoto su yi semi final. Ai ya kamata.
Ya kamata.
Sannan kuma duk wani ɗan wasa a duk duniya idan za a buga competition, World Cup ko Nation Cup, kowane ɗan wasa na dawo gida.
Gaskiya ne.
Yaran nan da suka rage duk yawancin su suna buga National Sport Festival.
Wannan gaskiya ne.
Mun daga wasan nan, ya kamata a kira ni a ce mun to ga za mu ƙara wannan wasan kar ka semi final. To na duba na ga ba a yi ba. Sai dab da muna so mu yi final kafin mu je festival. Na sa ranar final ɗina. Sai ka ce a dan me zan sa ranar final ɗina sai an fara yin naka?
A'a, gasar taka ma timing ɗin da ka sa ta shine mutane sun kai ta kalubalantar ka cewa tun daga wannan kamata ya ka bari a ƙare, kai kuma sai ka sa taka.
Abinda ake yi shekara da shekaru, sama da shekara 16 ana yi. Shi za a ajiye a tafi abin da yake da wata 9, wata 10. Sai a fasa yin wannan, sai a zo a kula wannan abun nan.
Ka tuntuɓi mai gidan nan shi wannan lokacin akan kuyi shawara tun da kai da shi duk abu guda ne.
Da ya girma wani waye zai tambayo ne aka ga shi nake gaya maka Al'amin, kai ma kana daga cikin irin waɗancan mutanen.
Ai da kai da shi duk ɗaya ne. A'a.
Ni Ai tsaya ka ji.
Tsaya ka ji. A, kana da
Duk abin da na ji, ni ke ɗaukar waya in kira ka. In ce ana cewa kaza kaza.
To ai ka ji
Menene gaskiyar? To saboda haka wannan magana da nake, har yanzu akwai waɗanda ba su san gaskiyar lamarin ba.
Akwai magana da Aminu ya yi, ka tuna min magana da na yi wancan lokacin.
To.
Waye ya kamata
A wancan lokacin maganar da na yi shine, na ce idan dai har ana wancan damben, idan yau Alasan ya yi damben shi yau, ba zai sake dambe ba cikin damben gasan wannan gasa din sai nan da sati ɗaya. Na ce to ya kamata a sako shi, a kira Ɗan Liti ya ba da shi ya zo nan kwana 3 ko 4 ya yi, sannan ya koma. Idan har Ɗan Liti ya riƙe shi ya ce ba zai ba da ba, to gashi. To kuma ni tabbas a lokacin kai tsaye ne maganar, na ce lalle Ɗan Liti bai kyauta ba na riƙe su. In dai kana da ɗaya kaji, in dai Ɗan Liti ya san da cewa akwai wani ya yi wasa yau, ba zai sake wata ba saba sai kila zai sati ɗaya. To aka kira shi aka ce wani ka sako su yaƙi, tabbas tabbas wannan system ne ya haɗa na riƙe 'yan wasa. Bayanin da yake nan, ko ba haka ne ba?
Shamsu, ni tambayar da nake so in maka a nan shine guda, shine kai Shagon Niga da ka kawo wata magana, misali don ka misali ka kare Ɗan Liti. Kai kana cikin ƙungiyar jihar Sokoto, me yasa kun ka bar mutane da zarge-zarge, baka hito ka gaya mutane cewa ku kun ka kiran Ɗan Liti ku nemi izini gare shi ba?
Ba cikin waɗanda hakin ɗaukiran Ɗan Liti in mai magana yake. Ka fahimce ni? Ban ciki. Sannan kuma ba lalle ne a gaya ma an kira shi ko ba a kira shi ba. Da na zo lokacin na yi maganar, kai tsaye na yi maganar, amma ɗin ma kawai ni na yanke hukunci ne na yi maganar ma cewa lalle lalle ya sani hanawa ne ya yi abin da ce kenan.
Gaskiya.
Ka fahimce ni?
To, masha
Ban ce an kira shi ya ce kaza ba, ni kawai zuwa ne kawai na yanke hukunci na ce ya riƙe su ya hana musu zuwa.
Ce amma a taƙaice dai ba a neme ka shawara ba ko a neme ka yadda za a tsara abin ya zo da kyau ba kenan.
Ita duniya da kake yin ta, yallaye ilimin ta. Mun zo mun gada wurin iyaye da kakanni.
Wannan gaskiya ne.
Mun koyi tarbiyya, mun abin da shugabanninmu suka yi na ba ake dora, sai dai zamani ya tadda wani zamani.
Gaskiya ne.
Amma ba ta yiwa a ce mutumin da ya competition din da ya daɗe a jikin shi ka ɗauka, ka zo kai ka ce wai kuma ka san da abin nan shekara da shekara shekara an tun shekara ana yi, sai a ce an tsaye da wannan abin.
Gaskiya.
Abin da aka wata 8 ko wata 9, alamila duba Allah.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
To na fahimce ka.
Kaga wannan ni ba a gaya mini ba.
Sauran hukunci na bashi ga 'yan kallo.
Sannan kuma Kuma na riga na sa lokacin da za a yi final. To amma sai aka ce ai ina bakin ciki ne, ba na son a ce abin nan. Kuma yaran nan a taƙaice lokacin da za a zo a yi su, ni ne fa na ba da shawarar cewa kar a sa Ramadan.
Gaskiya ne.
Ramadan ba zai iya ba.
Mune ina ni ne na farko wanda ya ba da wannan shawara, ni kaina na ba da.
Na ce kuma na ce kuma a sa Jiyo a wurin nan. Ko ba gane ba, saboda Ramadan ba zai iya ba. Amma tun da Ramadan ake so gani, Ramadan su taho da Jiniyo. Ai ina son Ramadan kuma ina son Jiniyo.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Na ce su taho.
Gaskiya.
Kuma ni na sha turo yan wasa su zo su zauna a riƙe su ma. Ba zan ce kala ba.
To.
Ko ba gane ba?
Ciyama.
Amma kuma ni abin da nake da shi ɗaya ne, duk wani ƙungiyar dambe ya sani. Na farko, ba zan je garin ka ɗauki ɗan wasa ko ƙwaya ɗaya ba. Ba zan je kuma garin ka yi maganar ɗan wasa zo ka ji gidana ba. Yanzu haka gidan na akwai wanda na ba kuɗi na a hannun su ya fi wata 3 wata 4.
Na san su.
Akwai mai 100,000 ma. Amma ban taɓa ce masa ya gan shi zai magana Zan ce da Allah bari.
Na sani. Na san shi, na san shi.
Ko ba gane ba?
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Na ce to ba wannan magana nake zo da ba.
Eh.
Ya to ai baka magana mata ba, shi a'a ina tada kai a nan gidan, in ka ga dama kana so ka je ka je.
To.
Ko ba gane ba?
Bari
Sannan kuma ba da mu dan wasa, abin da nake da shi ɗaya ne. Ba zan iya kiran ka kira ni ka ce mun wani turo mun dan wasa in turo ma ba. Zan ce ka gaya ma, zan ce to je ka same shi.
Ku yi magana tsakanin ku.
Ku yi magana tsakanin ku da shi. In zo ya gaya ma, zan ce Allah ya ba da sa'a.
To. Ciyama.
Saboda me yasa ba zan faɗa haka ba?
Lokaci ka duba.
Zaka iya zuwa ka ai ina so zaka iya zuwa ka yi masa abin da ba daidai ba.
Saura minti 6 cikin lokacin da aka
Ka cika alƙawari.
Ka warware magana, ni abin da nake so ka faɗi ka faɗi.
To.
Bari mu koma kan 'yan wasa yanzu. Ka yi suna sosai wajen horar 'yan wasa. Kuma in ka hore su, mutane suna da ra'ayi, su ne masu gidajen dambe da 'yan kallo, kowa yake son ya gani. Amma zan ga kamar akwai 'yan damben da suke zuwa, za ka ga kamar suna da zeal na su zama wani abu, amma in sun zauna Kano ba za su daɗe ba. Zan baka misali, baki da baki ka taɓa gaya min Dogon BIO yana ɗaya daga cikin wanda ake so ka taimaka ma, ka ga wani quality gare shi da zai iya zama wani abu nan gaba da sauransu. Ta ya kake tantance ɗan dambe irin wa'annan wa'anda kake so yanzu duniya sun ta abin nan, kuma ga wasu ma yanzu ka sa su gaba kana horar da su?
To na farko shi a cikin yanzu ga sanan su uku 'yan jarida ne. Kai ka san da a cikin su kai take tare da su.
Haka.
Ka san wanda In ya matsa nan da ba da ba zai ci abinci.
Wannan gaskiya ne.
Akwai kuma wanda shi hankalinsa ma ba zai je wannan wurin ba.
Wannan haka yake.
Kasan shi a dambe akwai gwani, akwai jarumi, akwai wanda zai ke neman abin da bura uba zai nemi abin.
Wannan gaskiya ne, haka ne.
Akwai kuma wanda in ka riƙe shi ya ɗan yi wani abin nan ya iya.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Dauriya ne kawai zai iya.
Haka.
Na farko kuma ba abin da kowa da lokacinsa. In dai kana yi yau da gobe kana wahala, to in Allah da za ka yi lokaci daidai naka.
Gaskiya ne.
Ba daidai wani ba.
Gaskiya ne.
Saboda me yasa? Shi wasa ɗan wahala ne. Akwai da yawa waɗanda ba za ku san su ba. Za su kira na waya daga Maiduguri ko daga wani wuri su ce su ba sha'awar dambe suke. Zan ce musu aikin nan fa ba yi da kyau. In ka zo ka fara, ce kar ka fara. Zo mu fara filin training tukunna.
Gaskiya ne.
Filin training za ka ga mutum ya gudu.
Sosai. To kaya daga nan kuma ka san ba zai iya ba.
Daga nan ka san ba zai iya ba.
Haka.
Sannan akwai ɗan damben da ya kamata gyara ne. Wani kuma kuɗi yake buƙata.
Haka.
Ka gane, idan yana ɗan samun yan kuɗi, yana ci yana ƙoshi, kana ɗan shafa mai manja ya ci, aika gidansu, ya sai kayan da zai ci, ya ci abincin da yake so.
Haka.
To nan da nan zai zama ya damu kowa. Shi kuma akwai ɗan damben da shi ya iya ne, amma rashin training da kula da jikinsa da lafiyarsa ya lalace.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Abin nan baiwar tashi bata fito ta bayyana ba.
Kuma sai ake yau bata fito ba, sai ake ganin ya mutu.
Gaskiya ne.
Amma idan ya zo ya yi kwaskwarima ya gyara, sai ga ya dawo daidai. Dole ne ainihin sport nake, kuma coach ne ni cikin sport na tashi.
Gaskiya ne. Haka.
Iya, yanzu ka kula a Nijar gabaki ɗaya yanzu yan kokowa da yawa wanda zaka ji an ce in baka je gurin wani, baka je wurin wani ba za ka zama wani abu ba. Saboda in dai wahala ce da bauta ba da baka taimako daidai gwargwado za mu yi maka.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Haka ne.
Dan ka zama wani ba tare da wani abun ka ba. Babu kudu, babu arewa, babu gurmada, kowa na wani.
Ne.
Yanzu ka bibiya a gaban ka nan, shagon kosi yayi a nan na ɗauke shi Sokoto.
Kowa naka ne. Wannan gaskiya ne. Ta gaba na ka ɗauke shi.
Ko ba gane ba? Na tai da shi Kano. Ko ba gane ba?
Haka ne.
Kuma aka hore shi training, a bashi kulawa.
Gashi yau matsayin gashi har
Yau gashi ya zo yau Sokoto tana alfahari da shi.
Wannan gaskiya ne.
Sokoto tana alfahari da shi. Dan ina jin ba wani dan ba a Najeriya, a Sokoto, wanda yake biya wa Sokoto buƙatar su. Inda yake dan Sokoto ne, kuma ba wai sai da competition da Sokoto ba. Kullum ana wani competition a Kano za a ce Sokoto. Kai kana jin daɗi. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Yanzu kamar Bagon Alkawo a gaban ka nan muka ɗauke shi.
Na gaba na ka ɗauke shi wallahi.
Amma bai fi wannan nawa ba ya zama cewa amma tun da ya zo ya zama wannan abin da kuma ya ga baya tsayawa yayi abin da ake so, ka kullun rufe suke.
Ya zama abin da ya zama gaskiya.
Kamar Manu ni ɗauko shi daga Lagos na kawo shi Kano, ya zama gashi nan ya fara buwaya. To duka irin waɗannan abubuwa in dai ka zo an kula ne, idan kana yi za a taimaka maka, ba bambanci.
Ga tambaya ta ƙarshe. Wani ɗan dambe ne kasaran zai zama wani abu, amma saboda irin ƙiuya wannan wadda ake magana tasu da kuma wasu tunani bai kai height ɗin da kasa ya kai ba?
Shaban.
Sha'aban. Sha'aban wa? Me yasa?
Yawwa.
Ka ɗauko maganar minti 3 na ƙara magana. To mu je ji ka ce ma.
To ai.
Saboda na san Sha'aban da shagon Niga akwai takun saƙa saboda irin wannan maganar da kai.
Sha'aban.
Bai kai inda kake sa ran ya kai ba.
Ba bai kai ba.
Me yasa? Me ya kama ta Sha'aban wannan?
Na farko- Lokacin da ya taso babu ɗan damben da ya samu gata irinsa. Idan ka zo a jihar Kano, daidai da yawo da zai yi a Sabon Gari bai zai yi ba. Katifa na siya masa da gidan sanyi, yana ransa zai je. Katifa da gidan sanyi da komai. Amana ubansa ya bani shi. Ɗana ne. Na farko na ɗauko aka ɗauke shi no screening, na sa shi a cikin Dambe Warriors don ya dinga samun kuɗi, saboda kuɗi su ne ginshiƙin rayuwa. Amma ba zai iya zuwa ya maka training ba. Sannan idan zai gaya maka magana goma, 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 shida ko bakwai ta ƙarya ce. Amma da yau Sha'aban zai cire wannan abun nan ɗin, ya tsaya ya zo ya yi training, ya bautu jikinsa ko ina ya kama. Ɗan dambe ne.
Ba shakka.
Ɗan dambe ne.
Ga tsawo.
Duk abin da ake buƙata na ɗan dambe akwai shi.
Ko ba gane ba?
Ga zati malam.
Ga zati.
Wallahi gaskiya ne.
Sannan ya san meye ciwon kansa. Lokacin da zai samu kuɗin wani bai sani ba. Wannan shine in dai a ce ya Shaban ya tsoke kafarsa ya aje, kuma ko gobe ya tsaye da kafarsa, wallahi zai yi.
Yana da sauran damar da dama bata
Autan Mamman da ya bana ba dawo ba, bai
Sosai.
Ya dawo.
Sabon ai ba wasu shekaru ke gare shi ba wanda zaka ce yanzu wai an kare da shi.
Yaro ne ba.
Yaro ne.
Gaskiya ne.
Sosai.
Ya zo duk abin da za a yi ya gaya maka gaskiya. Sannan idan ya samu abin ya adana. Ka san me adanawa? Idan a ce yau kana wasa, baka da kuɗin da zaka ci abinci. Ko ba gane ba? Baka da kuɗin da zaka ci abinci.
Haka.
Baka da kuɗin da zaka yi rayuwa. To aya sunanka akwai saura.
Akwai saura, wannan gaskiya ne.
Wani zubin ƙarfi yake ƙara maka ƙarfi, sai ka me ka ajiye.
Gaskiya ne.
Sai ya ƙara maka ƙarfi.
Gaskiya ne.
Sosai tabbas.
To ga wata tambaya mai dangantaka da nan. Akwai matasa Su ci Beris ne, su waye, Bahagon Ramadan, Gurma da ɗan ƙasa, ga sunan kana training. Wa kake mahasashen ya zama wani abu babba nan gaba?
To.
A cikin wayannan, tunda su sun tsaye da kafa yanzu suna ɗaukar horon babu
Za a iya samun wani daga baya fi su.
Akwai wani ƙasa ko kuma kana sa ran zai ɓullo ne?
Akwai.
Wane ne shi?
Kaga yanzu kamar a Gurmada, wannan yaron shagon kowa da kowa nan, wani bakin yaro.
Eh, mai karhin nan, eh.
To idan ya goge, za a yi buro ba da shi.
Shagon kowa da kowa.
Bai tsoron dambe.
Na sama na ji.
Ya san shi kan shi, ya san shi. Ya san shi saboda shi ya gaya mai cewa shi dambe ya zo yi.
Na san
Aminu ya ce dawa dawa zaka, ya ce shi ko dawa yana yi a haɗa shi.
Ko ba gane ba.
Wato waɗannan ma da mutane ke kallo, kai ba masu hake kallo ba.
Ni ai ba saboda ai in ka kula bace mai ne. Dan ƙasa ya iya dambe kuma yana ɗaukar duka. Amma bace ne. Ciberis kuma tsohon ɗan dambe ne. Bahagon Ramadan kuma idan bai tsaya ya nutsu ba, to ka gane ya ci abinci ya ƙoshi ba, to zai iya tsayawa a haka.
Ba wannan nan ba, ina magana na Kano.
Na Kano.
Ka san suna biyu ne.
Eh, to ai shi wannan na nan.
Ka fi dan bici shi a kai ka bar wannan.
Ka dan bici ai wannan ya ta hesa tsaya cikin yaransa, cikin abokan.
'Yan ƙanana ne. Wato kana sa ran shagon kowa da kowa ya zama wani abu nan gaba?
Insha Allah.
Ni kenan ina sare. Ai tun nan Sokoto na gan shi. Kuma kai ya sama ya ce ma shi dambe yake so. Ce dawa da
Wannan gaskiya ne, ya same ni.
Amma ba sai ya daure.
Ko da waye yana yi.
Sai ya daure.
Eh.
A kaga zuciya gare shi ta daurewa?
Akwai.
Akwai zuciya. Akwai ta. Akwai.
Shi shagon niga kana ta ana ta
Lalle ni na ga shagon kowa da kowa ɗin ne. Na gan shi kuma na ga abin da ya je yayi Kano. Ai har da Ali kullum ana shi dambe yayi.
Gaskiya ne. To nan za mu dakata jama'a, duka duka nan za mu dakata a madadin shi Muhammad Bashar Ɗanliti da kuma Babu maganar lauyanci, gaskiya guda ɗaya ce.
Amma ka rage lauyanci. Ka faɗi gaskiya.
Eh, gaskiya ce ai ni nake faɗi, babu maganar lauyanci. Da a madadin ka kai da ka ba mu lokacin ka da kuma ɗan amshin shatan ka, wato Shamsu Shagon Hassan Niga, ni Alamin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya jama'a.
Ka za abin da nake control yanzu.